أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. بديع السماوات والأرض أنى يكون له ولد ولم تكن له صاحبة وخلق كل شيء وهو بكل شيء عليم. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه. نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a duk inda kuke a faɗin duniya, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gashi kuma Allah ya sake haɗa mu da ku a cikin wannan karatun namu na Hidayatul Qur'an. Yau za mu tashi daga aya 100, kamar yadda muka ji Alaramma Aiman ya karanto mana kan aya 100 za mu tashi karatun, inda Allah ta'ala ya ce: وجعلوا لله شركاء الجن وخلقهم وخرقوا له بنين وبنات بغير علم سبحانه وتعالى عما يصفون. Wannan ayan idan muka lura da shi za mu ga cewa Allah ya ciru daga wato zuwa ga bayanin wani nau'i daban na shirkan da Larabawa ke yi, shine sanya aljannai da suka yi a matsayin abokan tarayya na Allah a cikin ibadansu bayan dama suna bautan gumaka. To nan Ibn Sa'ad yana da wani sharhi mai daɗi da ya yi wanda zan karanto a nan. Ya ce, yukhbiru ta'ala, Allah maɗaukakin sarki yana ba da labari, annahu ma ihsanihi li ibadihi, tare da duk da wato kyautata wanda yake wa bayinsa, wa ta'arrufihi ilaihim bi ayatihi albayyinat, da nuna musu kansa da yake yi da ayoyinsa waɗanda suke bayyanannu, da hujjoji waɗanda suke alwadihat, waɗanda suke fili, annal mushrikina bihi min Quraish wa ghairihim ja'alu lahu shuraka. Mushrikai waɗanda ke shirka da Allah na Quraishawa da wasunsu sun sanya ma Allah wato abokan tarayya, yad'unahum wa ya'budunahum, suna roƙonsu suna bautata musu, min aljinn wal mala'ika, na daga aljannu da mala'iku. Alladhina hum khalqun min khalqillah, wa'inda su kansu halitta ne daga cikin halittan Allah. Laysa fihim min khasa'is rububiyyati wal uluhiyyati shay, ba su da wani abu na wato ababan da allantaka da wato ubangijintaka ta ware kanta da shi, ababan abin da wato ayyuka irin na Allah na allantaka da ayyuka irin na ubangijintaka, ma'ana irin ayyukan da Allah mahalicci ke yi, su waɗannan aljannun da mala'ikun ba su iya yin wani abu daga ciki. Faja'aluha shuraka'a liman lahu al-khalq wal amr, shi suka sanya waɗannan aljannun da mala'ikun abokan tarayya ga wanda shi ke da halitta kuma shi ke da shari'a. Wa huwa al-mun'imu bi sa'ir asnafin ni'am, shi kuma Allah subhanahu wataala shine mai ni'imanta mutane da nau'i nau'i daban-daban na ni'imomi. Addafi'u li jami'in niqam, wanda ke tunkuɗe dukkanin wato wahala da cuta. Wa kadhalika kharaqa al-mushrikuna, haka kuma mushrikai suka kirkiro daga kawunan suka kirkiro ma Allah ɗiya maza da mata, bi ghairi ilm, ba kuma tare da wani ilimi ba, haka kawai shaci faɗi ne kawai suka buga kansu suka fito da magana. Wa man azlam mimman qala ala Allah bila ilm, malai ce babu wanda yafi zalunci, yafi mugun aiki, yafi munin aiki kamar wanda ya faɗi magana ya danganta ma Allah ba a bisa ilimi ba.
Waftara alaihi ashna'an naqs, ya kirkiri ma Allah mafi munin tawaya, alladhi yajibu tanzihu Allah anhu, wanda ya zama wajibi ne a tsarkake Allah daga barinsa. Saboda haka ne a ƙarshen ayan za mu ga Allah ta'ala ya ce subhanahu wa ta'ala amma yasifun, ya tsarkake kanshi ga barin abin da suke sifata shi da shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cikin wannan ayan wani nau'i da mushrikan Larabawa suke yi irin na shirka. Wannan kuwa addinin Larabawa tun a jahiliya addini ne da yake wato addinin da ya cakudu ko ya cuɗanyu daga ga bautan gumaka ɓangare ɗaya, sa'annan ga kuma addinin Sabi'awa, su ne masu bautan taurari, sa'annan ga kuma masu bautan shaidanun aljannai, sa'annan ga addinin kuma Majusawan Farisawa. Saboda haka sun cakuɗa wayannan ababen ne, banda shi kuma ma sukan ɗebo wasu abubuwa na addinin Yahudawa su ƙara, su ɗebo na abubuwan Nasara su ƙara. So za ka ga Larabawa kafin zuwan musulunci, kafin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da da'awa, bautansu wato mix ne, sun cakuɗa ababa da yawa suka gama suna bautan Allah, saboda ba su da wani shari'a. Duk kuma wanda bai da shari'a yana tunaninsa abinda tunaninsa ya nuna masa, ko abinda son zuciyarsa ta inda son zuciyarsa ta kai shi nan yake kamawa a matsayin ibada. Saboda haka zaka ga masu bin son zuciya, zaka ga wani lokaci ya ɗebo aƙida daga nan, ya ɗebo al'ada daga can, ya ɗibi kai bai wadatuwa ma da shi kansa al'adansa, shi ya ɗiba daga nan, ya ɗiba daga nan, ya ɗiba daga nan. Ba yau aka fara ba. Mushrikan Larabawa da a can addinin su cuɗanyayyen addini ne, ga bautan gumaka, ga irin bautan Sabi'awa sun ɗebo wani suna yi, ga bautan aljannu da shaidanu suna yi, ga bautan Majusawan Farisawa sun ɗebo kaɗan suna yi, sannan kuma ga bauta irin na Yahudu da Nasara, wayannan duka sun haɗa. Saboda haka Larabawa a wannan lokacin, saboda jahilcinsu, sun kasance ya talaqawna min al-umam al-mujawirati lahum wallati yarhaluna ilaiha aqaida shatta mutaqariban ba'daha wa mutaba'idan ba'daha. Inji Ibn Ashur ya ce saboda jahilcinsu, duk waɗanda ke makwabtaka da su na ma'abota addinai da inda suke tafiye-tafiye na harkan kasuwancinsu, duk abin da suka je suka ga ya musu kyau, she su ɗibo su kawo. Fa ya'khudhunaha biduni ta'ammulin wala tamhis, she kaga sun ɗebo waɗannan al'adun da bautar da nau'i nau'i na bautan ba da sun mai da hankali su bincika su gano, ba da sun tace abin da suka ɗebon ba, kawai ɗiba suke yi su kawo cikin wato bautansu, su kawo cikin al'adun, su kawo cikin garin Makka suna yi. Wannan kuwa ya samu asali ne saboda jahilcinsu da rashin ilimi. Domin ilimi idan ya zama ilimi sahihin ilimi, to yana tura mai shi ne, wato yana tunkuɗe ma hankali. Yana ilimi idan ya zauna ilimi ingantacce, yana kore ma hankali duk abin da zai kawo mishi tashwish, duk abin da zai kawo masa rikita-rikita. Yana kore ma hankali duk wani abin da yake wato na wahami ne, yana kore ma hankali kuma duk wasu aƙidu na banza. Larabawa asalin addininsu a cikin jahiliya shine bautan gumaka. Wasarat ilaihim ma'aha aqaid, ta haka kuma wasu aƙidu suka shigo musu min i'tiqadi sultatul jin, na wato aƙidun ikon aljannai da shaidanu da makamantansu. Fakana al-arab yuthbituna al-jinn, Larabawa ko kafin musulunci sun tabbatar da akwai aljannai, akwai aljannai. Wa yansubuna ilaihim tasarrufatin, haka suna danganta wasu tasarrufi, wasu al'amura na rayuwa cewa aljannai suka yi kaza, suka yi kaza. Fali ajli zalika kanu yattaquna aljinn, saboda haka sun kasance suna tsoron wato aljannai, kuma suna danganta waɗansu ababa gare su. Wani lokacin masu kan nemi tsari da waɗannan aljannai. Sa'annan suna ƙoƙarin wato samun yaddan aljannai ta hanyar kai musu wasu ababa na yanke-yanke da sauransu. Sa'annan sukan bar ambaton Allah ma akan wasu abin yanka, saboda sun yanka ne saboda aljannai. Kuma sun kasance wa kanu ya'taqiduna anna al-kahina ya'tihi al-jinn bil khabar min as-sama. Larabawa sun kasance suna da aqidan cewa Su aljannai suke kawo ma bokaye labarai daga sama. Wa anna sha'ira lahu shaytanun yuhi ilaihi shi'r. Yana daga cikin aƙidansu cewa mawaƙa ko mawaƙi, wato aljannu ne ke masa wahayin irin waƙe-waƙen da yake yi. Thumma idza akhadhu fi ta'lil hadhihi tasarrufat, sannan idan suka fara wato nuna dalilai da illoli na waɗannan tasarrufi, she su wa jama'u bainaha wa baina mu'taqadatihim fi uluhiyyatillah, suka hada tsakanin irin waɗannan tasarrufi da aljannai ke yi da kuma wato bautan Allah da bautan Allah. She su suna illanta haka, suna cewa dalilin da yasa suke haka bi anna lil jinni silatun billah, suna cewa ai aljannai suna da wata alaka da Allah. Falidhalika qalu, akan haka ne suke cewa al mala'ikatu banatullah, mala'iku su ne ɗiya mata na Allah, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya bayyana a ciki, ya yi nuni a cikin inda yake cewa waja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, sun sanya wata dangantaka tsakanin shi Allah mahalicci da ababen halittansa aljannai. Har yake cewa fastaftihim ali rabbikal banatu wa lahumul banun, ka tambaye su shin Ubangijinka ne ke da iya maza, su yake da 'ya'ya mata kamar yadda suka danganta mishi, su kuma suke da maza. Am khalaqnal mala'ikata inathan, ko kuma mun halicci mala'iku 'ya'ya mata ne, wahum shahidun, alhalin suna halarci a wurin sun gani. Ala innahum min ifkihim la yaqulun, ya ce ka saurara, su daga cikin kirkire-kirkiren su na ƙarya ma suna faɗar cewa waladallah, Allah ya haihu, wa innahum lakadhibun. Allah ya ce lalle su akan wannan maganar maƙaryata ne. Wa min ajli zalika ja'ala kathirun min qaba'il al-arab shay'an min ibadatihim lil mala'ikati wal jinn. Ibn Ashur ce saboda haka ne ma da yawa na wato kabilun Larabawa suka sanya ma Allah mala'iku da aljannai suna bautata musu tare da Allah a cikin bauta. Ai shi yasa Allah subhanahu wataala yake cewa wa yawma nahshuruhum jami'an thumma naqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al-jinn aktharuhum bihim mu'minun. Allah ta'ala ya ce ka tuna musu ran da za mu tashe su ran tashin kiyama gabaki ɗayansu da masu bautan da ababen bautan. Thumma naqulu lil mala'ika, sa'annan mu tambayi mala'iku mu ce musu a ha'ula iyyakum kanu ya'budun, shin wa'annan mushrikan ku ne suka kasance suna bauta ta muku, ku ne abin bautansu? Nan take mala'ikun za su ce subhanak, tsarkaka ya tabbata a gare ka ya ubangijin mahaliccin mu abin bautan mu, anta waliyuna min dunihim, kai ne wato majibincin al'amarin mu kuma bayan su, bal kanu ya'buduna aljin, a'a sun kasance suna bautan aljannai ne, aktharuhum bihim mu'minun, mafi yawancinsu masu imani ne da aljannai. To a nan ayan ya ƙara tabbatar mana da cewa lalle mushrikan Larabawa sun kasance ko kafin zuwan musulunci suna bautan wato aljannai. So za ka ga wannan ayan muna ɗaukan karatun cewa waɗanda ke riya cewa mala'iku su ne ‘ya'ya mata na Allah, waɗanda ke da wannan aƙidan ko a da a cikin waɗannan Larabawan sun hada da Ƙuraishawa da Banu Juhaina da Banu Salama da Banu Mulaih da ainihin Khuza'a. Waɗannan ƙabilu guda biyar cikin ƙabilun Larabawa suke da wannan aƙidan. Wa kana ba'dul arab majusan, wasu daga cikin Larabawan kuma majusawa ne, suna bautan shaiɗanai. Kuma su a aƙidansu akwai Allahn alkhairi, akwai Allahn sharri, mana akwai wanda ya halicci alkhairi, akwai wanda ya halicci sharri. Suna cewa Allahn alkhairi, wanda ya halicci alkhairi shine Allah mahaliccin sama da ƙasa, shaidanun kuma aljannai su ne waɗanda suka halicci sharri. Suka sanya kuma suna cikin aƙidansu sun sanya cewa mala'iku runduna ne, sojoji ne na Allah, wal jinnu jin, wato jundu shayatin, aljannai kuma su ne sojojin shaidanu. Sannan suna riya cewa Allah subhanahu wata'ala ya halitta ma kansa, wato ya halicci shaidanu ma kansa, shi kansa ya halicci shaidanun, sa'annan kuma wato ya miƙa musu ragaman jan sharruka ga baki ɗaya. Saboda haka she suka zamo su ne allolin sharri. Su Larabawan duk da haka sun fita cikin wannan, sukan fita cikin wannan addini da ake ci masa almazdakiyya, waɗanda su wannan addinin da su suka samu wannan aƙidan da ake ci musu mazdakiyya, su ke da cewa suna da Allahn alkhairi da Allahn sharri. Suka ce Allahn alkhairi shi ake nufi da Yazdan, Allahn sharri kuma suna ce mishi Uhrumun. To a taƙaice wannan ayan ya tabbatar mana da cewa ƙabilun Larabawa wasu daga ciki, kamar yadda muka ambata, aƙidansu kenan, kuma wannan aƙidan ya samo asali ne daga ainihin wurin Majusawa da kuma Mazdakiyawa. To Allah subhanahu wataala ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljin. Da ya ce wa ja'alu lillahi shuraka aljin, aljin a nan maf'ul awwal ne, sa'annan shuraka maf'ulu thani. Saboda haka wa ja'alul jinna shuraka lillah, sun sanya aljannai abokan tarayya ga Allah. Wa khalaqahum, wa khalaqahum, shi Allah shi ya halicce su. So wa khalaqahum a nan, a damirin hum a nan wa khalaqahum aka ce yana komawa zuwa ga ja'alu, ma'ana waɗanda suka sanya ma Allah abokan tarayya na aljannai ɗin nan, su waɗannan masu bautan aljannan su ma Allah ya halicce su. Wa khalaqahum kenan. Wa ja'alu, in aka maida wa khalaqahum, damirin yana komawa zuwa ga fa'ilin ja'alu wanda shine wawun a ciki. Ko kuma a ce a wani fassara na biyu aka ce wa khalaqahum, damirin nan yana komawa zuwa ga aljinna ɗin nan, sun sanya ma Allah abokan tarayya na aljannu alhalin Allah shi ya halicci aljannun. Wannan fassara bin duka kuma yana ɗaukan ma'anan ayan, ma'ana su masu bautan su ababen halitta ne da Allah ya halicce su, haka kuma waɗanda ake bautata musu sawa'un aljannai ne ko mala'iku ne, su ɗin ma Allah ne ya halicce su. Saboda haka wannan tafsiri guda bin duka yana ayan na ɗaukan tafsirin, ba cewa a nan ga wanda yake tafsirin rajih ko marjuh a nan. Wa khalaqahum ya ce wa kharaqu lahu banina wa banat, sun kirkiri masa ya mata, abin nan, ‘ya'ya maza da ‘ya'ya mata, su suka ƙirƙiran masa, su suka ƙirƙiro ma Allah wannan wato kasancewan uba ne yana da ‘ya'ya maza da mata. Wa kharaqu lahu banina wa banatin bighairi ilm, ba da ilimi ba. Nan an karanta wa kharaqu, an karanta shi bitakhfif, wanda shine qira'an jamhur. Sannan Nafi da Abu Jafar su suna karanta shi wa kharraqu, sun keta. So in ka ce akan kira'an wa kharaqu, ma'ana itafaku, sun kirkiro suka danganta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Akan kira'an kuma kharraqu, ma'ana kaman min al-kharq, kaman yaga abu, ma'ana sun yagi zance suka raba ma Allah. Ala kullin kharaqu da kharraqu duka yana ba da ma'anan wato kirkiran ƙarya a danganta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kalma na alkharq aka ce asalin shi shine alqat'u wa shaq, tsaga abu da wato yaga abu. Inji Ar-Raghib ya ce huwa alqat'u wa shaq ala sabil al-fasad min ghairi tadabbur, shine mutum ya yaga abu da nufin ta hanyar barna ba da kula ba. Ya ce wa minhu qawlihi ta'ala, ai tanan ne Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa akharaqtaha litughriq ala, kamar da zo cikin Suratul Kahfi. Wa huwa diddul khalqi, shi kuma kishiyan halittawa ne. In an ce al-kharq didduhu al-khalq. Fa innahu fi'lu shay'i bi taqdirin wa rifq. Al-khalq shine halittan abu, wato yin wani abu da tausasawa kuma da mai da hankali da kyautata shi. Wurin alkharku kuwa aka ce wal kharqu bi ghairi takdir, shi ana kawai ba da kaddar, ba da ganin darajar abin, ba da girmama abin, ba da kyautata abin ba, kawai za a keta shi. Kowanne ne an yi amfani da wannan kalman alkharq majazan fil kadhbi, an yi amfani da shi ne a majazi, amma ana nufi da shi ƙarya da suke yi, kamar yadda ake istimalin iftara da kuma ikhtalaqa min alfiryi wal khalq. Ana cewa ikhtalaqa ya ƙirƙiri ƙarya, ana ce iftara ya ƙirƙiri ƙarya. Wannan duka duka fi'ilolin ana amfani da su ne a wurin bayanin ƙarya. Ya zo cikin Kashaf ya ce su'ila al-Hasan, an tambayi al-Hasan al-Basri an qaulihi ta'ala, game da faɗan Allah ta'ala da ke cewa wa kharaqu. Subhanallah, kun ga malaman musulunci ko harafi, wato kalma ɗaya ake tambayan malami me ma'anan wannan kalman da Allah subhanahu wa ta'ala yake nufi. Laraba sun san shi. Da aka tambayi al-Hasan al-Basri fa qala, sai ya ce kalimatun arabiyyatun, Wannan kalma ce balarabiyar kalma, kanatil arabu taquluha, Larabawa sun kasance suna amfani da wannan kalman suna faɗinta. Kana rajul idza kadhaba kadhbatan fi nadil qaum, ya ce mutum ya sun kasance idan wani ya musu ƙarya a ainihin wata majalisa, yaqulu ba'dhum, shi wasu su ce masa qad kharaqaha wallahi, wallahi ya kirkire ta ne. Qad kharaqaha ko kharraqaha wallahi, wallahi mun rantsa da Allah ya kirkire ta ne. Saboda haka qira'an Nafi da Abu Jafar wa kharraqu, ma'ana sun kirkiri, sun kirkire, na bayanin mubalaga ne, yana bayanin mubalaga, ma'ana kai matuƙa a wurin kirkiran ƙarya a danganta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Wasu daga cikin magabata na masu wato malaman tafsiri magabata, daga cikinsu akwai malamin da ake ce masa Alkalabiyyi, ya ce ya sun tafi da cewa ila annaha nazalat fi thanawiyyati alqa'ilina bi anna lil alami ilahain. Wai wannan ayan ta shafi wato waɗanda ke cewa, wanda ake ce musu thanawiyya, ma'ana masu bautan Allah biyu, waɗanda suke cewa duniya tana da alloli guda biyu. Ahaduhuma khaliqul khair wa kulli nafi', ɗaya daga cikin su shine mahaliccin alkhairi da duk wani abu mai amfani. Wa thanihima, na biyun su shine khaliqul sharri wa kulli dar, wanda ke halittan sharri da duk wani abin da ke cutarwa. Wannan qalahu Ibn al-Jawzi an Ibn Sa'ib. Ibn al-Jawzi ya wato ɗauko irin wannan maganan daga Ibn Sa'ib. Wa hakahu al-Fakhr an Ibn Abbas radiyallahu anhu. Fakhr Razi ma ya koro irin wannan zancen daga Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda. Wa annahu qal, cewa Ibn Abbas ya ce nazalat fi zanadiqa, wannan ayan ta sauko ne dangane da sha'anin zindiƙai, alladhina qalu, waɗanda suke cewa inna Allaha wa Iblis akhawani, Allah da Iblis yan uwa ne. Fallahu ta'ala khaliqun nas, Allah shi halicci mutane, wa dawab da dabbobi, wal an'am wal khairat, da dabbobin dawa da na gida da alkhairan da ake ci da ake amfani da su yau da kullum. Wa Iblis khaliqus siba wal hayyat, wai Iblis kuma shine wanda ya halicci dabbobi masu farauta da macizai da kunamu da duk wani sharri. Wannan aqidan zanadika kenan. In ji Fakhrul Razi yake cewa cikin littafinsa Tafsirul Razi, yake cewa wa qawlu Ibn Abbas al-madhkur, wannan magana na Ibn Abbas da muka faɗi yanzu, ahsanul wujuhil madhkurati fi hadhihi al-aya, shine mafi kyawun huskokin bayani da aka yi a cikin wannan ayan. Wa dhalika li'anna bi hadha al-wajh, ya ce saboda ta wannan hanyar ne yahsul li hadhihi al-ayati mazidu fa'ida, za a ƙara samun fa'ida, amfani na wannan ayan, mughayiratan lima sabaka dhikruhu fil ayati mutaqaddima, wanda ta bambanta da abin da aka riga aka faɗe ta cikin ayoyin da suka gabata. Sa'an nan ya ce wa qawwa Ibn Abbas qawluhu al-madhkur, Ibn Abbas ya ƙarfafa wannan zancen nashi bi qawli, da faɗan Allah ta'ala, ya ƙarfafa shi da hujjan cewa Allah ya ce wa ja'alu bainahu wa bainal jinnati nasaba, sun sanya wata dangantaka tsakanin shi da ainihin aljannai, da cewa shi Allah shi ke halittan kaza, aljannai su ma suke halittan kaza. Wa inna ma wusifa bi kaunihi min aljin, ya ce an sifata su da cewa wannan abin da suka sanya ma Allah daga cikin aljannai ne, li'anna lafzal jinn mushtaqqun, wace an sa mala'iku daga cikin kasancewan aljannai, da kasancewa Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ja'alu lillahi shuraka aljinna. To amma da za a bayan shaka ce gami da mala'iku da aljannai da mala'iku, ya ce an sifata aljannai da cewa mala'iku li'anna lafzal jinn mushtaqqun min al-istitar, saboda lafazin aljin, wato kalman jim da nun a cikin kamusun Larabci ana bayanin abin da yake ya ɓuya daga barin gani. Saboda haka ai ta nan ne ake cewa aljanna, saboda ba a gani a yanzu. Ta nan ake kiran aljanni aljanni, ta nan ake kiran, aka ce gona ma ana ce masa aljanni, listitara ashjara da sauransu. Saboda haka nan ya ce mala'iku kuma da rauhanai mustatiratun fi anil uyun, su ma ba a idanu ba su ganin su. Saboda haka falidhalika utlika lafzul jinni alaiha, saboda haka aka ba aljanna, wato mala'iku, lafazin aljin. Qala al-Fakhr, Fakhruddin Razi ya ce hadha madhhabul majus, wannan mazhabin majusawa kenan. Wa inna ma qala Ibn Abbas, abin da yasa Ibn Abbas ya ce hadha qawlu zanadika li'anna al-majusa yulaqabuna biz-zanadiqa. Da ya ce Ibn Abbas ya ce faɗan maganan zanadiqa ne, zindiƙai ne, saboda Majusawa ana musu laƙabi da cewa zanadiqa. Sa'annan Imam Razi ya ce da Allah subhanahu wataala ce wa khalaqahum, ya halicce su, wannan kalman ya ce isharatun ila dalil al-qati ala fasadi kaun iblis sharikan, wai nuni ake yi zuwa ga dalilin da yake yanke akan bayanin ce kasancewan iblis abokin tarayya ne na Allah subhanahu wataala. Wa taqriruhu, mala ya ce idan za mu tabbatar da wannan maganan, anna naqalna anil majus, mun ciro, mun rawaito magana daga majusawa, annal aktharina minhum, cewa mafi yawanci daga cikin su, mu'tarifuna bi anna iblis laysa biqadim, sun tabbatar da cewa iblis ba da dadde ba ne, wa innama bal huwa muhdath, shi fararre ne, ma'ana ba shi ba mai halitta ba ne, wa innama shi abin halitta ne. Idza thabata hadha, to idan kuwa haka ya tabbata, ko a cikin aqidansu mafi yawancin su sun tabbatar da cewa iblis muhdath ne, ma'ana abin halitta ne. Inna kulla muhdathin falahu khaliqun wa mujid, duk wani muhdath wanda yake fararren abu ne, to lalle yana da mahalicci da wanda ya samar da shi. Wa ma zalika illa Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yi wannan ko ba kowa ba ne shi Allah madaukakin sarki. Fa haula al majus, to akan haka majusa wannan, yalzamuhumul qat'u, ya zamo lazimi akan su su yanke da cewa bi anna khaliq iblis huwa Allah ta'ala, cewa mahalicin iblis shine Allah subhanahu wa ta'ala. Walamma kana iblis aslan, ya ce da yake iblis shine asali li jami'i shurur wal afat wal mafasid wal qaba'ih, da duk wani sharri da musibu da munanan ababa. Wal majus sallamu anna khaliquhu huwa Allah, majusawa kuma sun sallama cewa mahaliccin iblis shine Allah. Fa hina idhin, to a lokacin, kad sallamu anna ilaha alam, sun miƙa wuyan cewa mahaliccin duniya huwa al-khaliqu, shine mahalicci, lima huwa aslu shurur wal qaba'ih wal mafasid, shine wanda ya halicci, wanda shine asalin sharurruka da barnace barnace da munanan ababa. Wa idza kana dhalika kadhalika imtana alaihim an yaqulu la budda min ilahaini. In ko haka ya tabbata cewa Allah ne ya halicci iblis, to ya hanu daga gare su su ce cewansu ya hannu, wato cewansu Allah biyu ne ke mallakan duniya, wannan abin ya hannu. Fasaqata qawluhum, a nan zancen su ya bata. Wannan ƙarshen maganar Imam Razi kenan. Sa'an nan da ya ce wa kharaqu lahu banina wa banat, ya ce bi ghairi ilm. Bi ghairi ilm ɗin nan aka ce min ghairi an ya'lamu haqiqata ma qaluhu min khata'in aw sawab, ba da sun san cewa abin da suka faɗan wato kuskure ne ko daidai ba ne, kawai dai shaci faɗi ne. Walakin ramyan bi qawlin, shi dai kawai shaci faɗi ne, an aman wa jahala, a bisa makanci da jahilci, min ghairi fikrin wa rawiya, ba da tunane ba, ba da taka tsantsan ba, aw bi ghairi ilmin bi martabati ma qalu, ba su san ba su da ilimin irin wato abin da suka faɗan, abin da zai janyo musu, ba su da ilimin shi. Sa'an nan kuma ba su da ilimin cewa abin wannan maganar da suka faɗa, munin shi da ɓatancin shi ba a iya wato lissafawa. Saboda haka a cikin wannan ayan da ya ce bi ghairi ilm, akwai zargi, wa fihi dhammul lahum yaquluna bi mujarradin ra'yi wal hawa. Nan akwai zargi da Allah ke zargin su da faɗan magana kawai a bisa wato son zuciya da kuma kawai ra'ayi. Haka ne, duk wanda ke wato faɗar ra'ayinsa cikin addini ba da ya nemi dalili, Allah ya ce ko annabi ya ce, ko ya samu wani magana na magabata daga cikin sahabbai sun yi bayani, kawai ya shaci ya ɗauko magana ya faɗi, ya ce ai Allah ya ce, ai annabi bai ce kaza ba, ko a ce masa Allah ya ce, shi ka je to wannan hadisin ina yake tun da? Karatu ai ana yi ne kullum, karatu ana yi ne kullum. Yanzu kake neman ina hadisan yake tun da? Kai me yasa baka nemo hadisan ba? Kuma waye ka gaya maka duk wani malami ya san ilimin addini kakakaf, ba abin da ya buya daga gare shi? Allah ce ma utitu min al-ilmi illa qalila, ba wani abu aka baku na ilimi ba shai kaɗan. Saboda haka ko yaushe naka mu'mini, idan aka ce aka karanto maka aya, aka karanto maka hadisi, naka ne ka miƙa wuya, naka ne ka miƙa wuya. Haka kuma kai kuma ba daidai ba ne kawai ka rinka, saboda haka nan abu biyu ya faru ko yake faruwa, shine waɗanda ke ƙirƙiran ƙarya su danganta ma Allah a cikin addini, abu kaza ba ku yi ba komai, ko suna ƙaryatar da kuma ayoyin Allah, duka wannan yana shiga cikin alqawlu ala Allah bi ghairi ilm, wanda mummunan laifi ne da mutane ba su ɗauke shi a bakin komi ba. Ya fi wato shirka da zuwa wurin bokaye girman laifi.
Musamman matasanmu na Ahlus sunna, za ka ga mutum don ya yi boko yana iya tsaya ya ƙarfin hali ya ƙaryata ayoyi, ya ƙaryata hadisai, ya ƙaryata malamai bi ghairi ilmin, ba da wani ilimi ba. To wannan mummunan aiki ne da yake ya zama wajibi duk wani musulmi ya janye kansa daga barin irin wannan tabi'a. Wa fihi isharatun ila annahu la yajuzu an yunsabu ila Allah ta'ala illa ma jazama bihi. Mala ya ce a nan nuni ne akan cewa bai halatta a danganta ma Allah abin da mutum bai yi yanke da cewa eh lalle Allah subhanahu wataala ne ya ba da umarni ko ya faɗi ba. Wannan akwai jan hankali ga cewa waɗanda ke maganganu su danganta ma Allah a cikin addini ko su karyata maganan Allah su ce kai ba komai da sauransu, wannan ayan tana jan kunninsu. Allah subhanahu wataala ya ce badi'us samawati wal ard, shine mahalicin sammai da ƙasa. Anna yakunu lahu walad, ta ƙaƙa zai kasance yana da ɗa, walam takun lahu sahiba, alhalin ba shi da wato mata. Wa khalaqa kulla shay, shine ya halicci komai, wa huwa bi kulli shay'in alim, sa'an nan kuma shi masani ne ga wato ga dukkan komai. Wannan jumla ce sabuwa da aka fara bayanin wato girman ƙudurar Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kuma tana ba da amfanin wato ƙarfafa da Allah subhanahu wa ta'ala ce subhanahu wa ta'ala amma yasifun, tsarkaka ya tabbata a gare shi da ɗaukaka daga bar abin da suke sifata shi da shi na kasancewan aljannu su ne abokan tarayya ga Allah da danganta ma Allah 'ya'ya maza da mata da suke yi. Ƙarshen ayan za mu ga cewa Allah ya ce subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Nan da ya ce badi'us samawati wal ard yana ƙara ƙarfafa wannan jumla ce ta subhanahu wa ta'ala amma yasifun. Saboda haka aka raba ta da wato aka kawo ta a matsayin jumla daban. Wa bi hadha alwajh rujjaha fasluha ala atafiha. Ta wannan fuska ne kasancewanta tana ƙarfafa jumlar ƙarshen ayan wancan ayan ne, shi yasa aka kawo ta jumla daban. Sa'an nan abin da suke sifata Allah da shi shine ce wanda suke yi Allah yana da 'ya'ya maza da mata. لأن ذلك التنزيه يتضمن نفي الشيء المنزه عنه وإبطاله. Wannan tsarkake Allah da ya tsarkake, tsarkakan Allah da ya tsarkake kanshi yana wato ƙara kore abin da suka danganta mishi na ɗiya maza da mata, kuma yana ɓata shi, yana ɓata shi. Fa'allala al-ibtal bi annahu a'zamu, bi annahu khaliqu a'zam al-makhluqat. To shine Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo illan da ke tabbatar da ɓatancin wannan maganar nasu, cewa ai Allah subhanahu wataala shine wanda ya halicci mafi girman halitta da yayi, shine halittan sama da ƙasa. Kamar da ta Allah ta'ala yake cewa la khalqus samawati wal ard akbar, halittan sama da ƙasa shine yafi girma min khalqin nas, da halittan mutane da duk abin da ke ciki. To saboda haka da Allah subhanahu wataala ya ce badi'us samawati wal ard, shine wanda ya ƙirƙiri halittan sama da ƙasa. Wannan akwai kafa dalili akan koruwan kasancewan Allah uba ne na wasu ‘ya'ya ta hanyar bayanin halittan sama da ƙasa, duk girman nan nasu Allah ne ya halicce su. Malam Ibn Ashur ce a nan ya ce li'anna khalqal mahal yaqtadi khalqal hal fi, saboda halittan wurin zama ko halittan wannan mazaunan, ai mala'ikun mazaunan su ne a sama, aljannun kuma mazaunan su ne a ƙasa da dazuzzuka da sauransu. To inda aljannan mala'ikun ke rayuwa da inda aljannan ke rayuwa duka nan ma Allah ya halicci inda suke rayuwa. Saboda haka halittan wurin rayuwansu yana tabbatar da cewa shi ya halicci kuma waɗanda ke rayuwa a ciki. Saboda mushrikai na cewa bi annal mala'ikata fi sama, su ma sun tabbatar da haka cewa mala'iku na sama, wa annal jinna fil ard wal fayafi, aljannu kuma suna cikin rayuwa a ban ƙasa da dazuzzuka. Fa yalzamu huduthul mala'ika. Akan wannan maganar nasu da wannan aqidar nasu da Allah ya bayyana cewa shi ya halicci mazaunan mala'ikun da mazaunan aljannan, lokacin ya zamo lazim ya rataya a wuyansu cewa mala'ikun nan ya zama dole akan su tabbatar da cewa mala'ikun nan halitta ne. Sa'an nan kuma wanda ya samar da wurin mazaunan mala'ikun shi ya samar da mazauna a wannan wurin. Wa idza thabata al-huduthu thabata intifa'un al-bunuwati lillahi ta'ala. Idan ya tabbata mala'ikun nan halitta ne, To lalle kasancewan su 'ya'ya mata ne na Allah kuma ya wato mummunan ɓataccen zance ne. La'anna ibn al-ilah la yakunu illa ilahan fa yalzamu qadamuhu, saboda qidamuhu, saboda haka dan Allah ya kamata ya zamo shi ma wani ɓangare ne na Allah, saboda haka shi ma da ya kamata ya zamo qadim ne, ba muhdath ba, ya kamata ya zamo daɗaɗɗe ne, ba wanda yake an halicce shi ba. Kaifa wa qad sabata hudusu, to ya kuma haka zai tabbata bayan kasancewan lalle fararren abu ne, Allah ne ya halicce shi? Ai shi yasa Allah subhanahu wataala ya ce bayan da suka ce ittakhadha Allah waladan, shi ce subhanahu, tsarkaka ya tabbata a gare shi, lahu ma fis samawati wal ard kullun lahu qanitun, shi ke da abin da ke cikin sama da ƙasa, dukkanin abin da ke cikin sama da ƙasa masu biyayya ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, imma taw'an aw karhan. Saboda haka a nan kuma da suka ce ai suka kirkirma Allah ‘ya'ya maza da mata da bautan aljannai da sauransu, shi Allah ya ja hankalinsu da cewa ai inda mala'ikun nan, mazaunan mala'iku sama da mazaunan aljannu ƙasa, ai Allah ma shi ya halicce su. Sa'an nan ya ce anna yakunu lahu walad, ta ƙaƙa ma za a ce yana da ɗa? Ta wani hanya? Anna, aka ce anna yana zuwa da ma'ana aina ko bi ma'ana kaifa, ta ƙaƙa za a ce yana da ɗa? Walam takun lahu sahiba, wannan wawun aka ce wawul hal ne, alhalin kuwa bai da mata. Nan a Qur'ani ya ambaci mata da sunan abokiya, aka ce was sahibatu zauja, ma abu sahiba a nan ana nufi da ita mata. Li'annaha tusahibu zawj fi mu'zami ahwali, saboda matan mutum tana abutakansa, tana tarayya da shi a mafi yawan wato halin rayuwan shi. Wannan Larabawa kenan da Turawa, zaka ga ko ina za su tafi su da matansu ne. Amma mu nan Afirka, musamman mu Hausawa, ko mu ce mu wayanda ke da asalin Hausa, zaka ga ba a yadda da wannan ba. In kai da matanka na tafiya yau da aka ganku kasuwa, aka ganku, shi a ce ta mallake shi, ya zama mijinta ce, ya zama kaza kaza. Shi yasa ake zaka ga ba a jin daɗin zaman auren da juna. Matan mutum kamar abokiyarsa ce, abokiyar zamansa, ko ina ya yi sun yi shawara tare, su ci abinci tare, su yi komai tare, su fita su je ma kasuwa tare, kamar yadda muke ganin Larabawa na yi. Zaka ga shi da matarsa na tafiya, shi yake ma riƙe da 'ya'yan, ko shi yar kaɗan, ita tana tafiya haka tana. Amma nan kai da matarka na tafiya an ka riƙe ɗa, ai ina jin dangin kan suka yi mata ca, she sun ga cewa sun raba ku, saboda ai ta mallake shi ta. Saboda mu a mu baƙaƙe, ko ce mu Hausa, ko ce mutanen Afirka ko West Africa inda muka fi sani, mun mai aka ce mata, shi sa an mai da wata aba ce kamar matatta, ba ta da kima. A shi sa muke ganin zaman auren zaga kaman akwai wani ɓangare na danniya a ciki ko wani fin ƙarfi a ciki. Matan mutum abokiyarsa ce, haka Allah ya ce sahiba. Nan duk da cewa Allah na kore ma kansa, amma na ɗauko wannan magana ne a ƙarƙashin faɗarsa sahiba, ma'aboci, abokiyar rayuwa, ko ina kun iya shiga tare, matukan ba wuri ne da yake an ware na shigan mata ba, matukan ba wuri ne da yake an ware na shigan maza ba. Kun iya ku kama hannun juna ku tafi masallaci tare. In an kai masallaci, ta je wurin mata ta yi sallah, ka je wurin maza ka yi sallah. Kun iya ku shiga kasuwa tare, kai ku je gidan aure ma biki tare, ka raka ta ta shiga, ta shiga ciki ta je ta yi abin da za ta yi, ta zo ta kama ku kama hanya ku tafi, ko ku hau mota ku tafi. Sai ka ga rayuwan yayi kyau, zaman yayi daɗi. Amma mutum ya ajiye mata a gida, bai da wani abu da ita illa ta kawo mai abinci, ko yana bukatan ta ya kwana da ita, ko ta yi masa wasu aikace-aikacen gida, amma wani shawara, wani tattaunawa, wani musayar ra'ayi, wani tafiya yin wasu ababa tare, duka ba a yi. A irin wannan ba irin haka ake son mu yi zama da matanmu. Almuhim, Allah ya ce walam takul lahu sahiba, alhalin ba shi da abokiyar rayuwa, ba shi da mata. Nan aka ce ya sanya kore mata, da yake kore mata ba su, yani wayanda ke cewa ma Allah na da ɗa ba su taɓa tabbatar masa da mata ba. To nan kuwa tunda kun sallama cewa Allah bai da mata, me yasa kuke lazimta masa yana da ɗa, alhalin ba samun ɗa shaida mace? Wayin kana akan samu ɗa ba da miji ba, kamar yadda Allah ya halicci Annabi Isa. Amma ya za ku danganta ma Allah ɗa alhalin kun kore cewa ba shi da mata? Wa khalaqa kulla shay, Allah madaukakin sarki shine wanda ya halicci komai. Wa huwa bi kulli shay'in alim, sa'annan kuma shi masani ne ga dukkan komai. Allah ta'ala ya ce Zalikumullahu rabbukum, wancananku shine Allah mahaliccinku. La ilaha illahu, babu abin bautatawa da gaskiya akan cancanta sai Allah shi kaɗai, sai shi. Khaliqu kulli shay'in, shine mahaliccin komai, fa'buduhu, ku bautata masa. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, shine wakili akan komai. Nan da Allah ta'ala ya ce zalikum, ishara a nan yayi ishara lil bu'd. Shi Allah subhanahu wa ta'ala kusa yake ga halittarsa, amma da zai nuna kansa shi ce zalikum, shi amfani da yani lamul bu'd, yani za harfu ishara wal lam lil bu'd, lamun da ke cikin zalikum ɗin nan lil bu'd. Nan kaman wato an yi ishara, Allah ya nuna kansa a matsayin wanda yake mai maɗaukakin, wato a matsayin wanda ke nisa, saboda kasancewan nisan shi da darajan shi da ɗaukakan shi ya fi ƙarfin wato martaba da matsayin waɗanda ake haɗa su da shi. Saboda ka a cikin wannan isharar ma zalikum ɗin nan akwai wato raddi da mai da martani ga waɗanda suka danganta ma Allah abokan tarayya da 'ya'ya da sauransu. Da ya ce zalikumullahu rabbukum, rabbukum yani al-ma'luhul ma'bud, shine wato abin bauta wanda shi ya cancanci wato ƙarshen ƙasƙantar da kai da kuma ƙarshen soyayya. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ya halicci ababen halitta ga baki ɗaya kuma suke rayuwa a ƙarƙashin ni'imansa. Allah subhanahu wa ta'ala shine wanda ke tunkuɗe ma ainihin halittansa wato nau'o'i na bala'irai da cututtuka da ababen da zai cutar da rayuwansu, saboda shine rabbuhum, shine mahaliccinsu mai tasarrufi a cikin al'amarinsu. Allah madaukakin sarki shi ke da wannan. Saboda haka idan ya tabbata haka Allah shi ke wannan, shi ne mahaliccinsu kuma shi ke tasarrufi cikin lamarinsu, shi ke tafiyar da rayuwansu, shi dai lalle ya zama wajibi su ba da haƙƙin bauta, wato haƙƙin kasancewan Allah ne ya halicce su. Menene haƙƙin kasancewan Allah ne ya halicce su? Shine bautata ma Allah. Ashe sa ya ce la ilaha illa hu, yani babu abin bautatawa a bisa cancanta sai shi, khaliqu kulli shay'in. Ya sake maimaita ce shine mahaliccin komai. Babu wanda ya taba fitowa ya ce shi ya halitta ko da rana ɗaya. Allah ya ce shi ya halicci komai. Saboda haka fa'buduhu, in ko kun tabbatar da cewa shine mahaliccin komai, ku bautata masa. Ai idza istaqarra wa thabata annahu Allah alladhi la ilaha illa hu, idan ya tabbata cewa shi Allah shine mahalicci da yake babu abin bautata da gaskiya sai shi, fasrifu lahu jami'a anwa'il ibada, ku juyar da duk wani nau'o'i na bauta ku ba Allah subhanahu wataala. Wa akhlisuha lillah, ku tsarkake bauta ma Allah subhanahu wataala. Waqsudu biha wajha, ku yi wannan bautan kuma saboda Allah. Fa inna hadha huwa al-maqsud min al-khalq, wannan shine manufan halitta. Allah ta'ala yana cewa wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljannai da mutane ba she don su bautata min. To saboda haka idan ya tabbata cewa Allah shine mahalicci, to lalle kuma wanda ya halitta shine wanda ya cancanci a bautata masa ba wani ba. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, shine wakili akan dukkan komai. Ma'ana dukkan komai kana ƙarƙashin wato kulan Allah ne subhanahu wataala da ainihin tafiyar da sha'aninsa, halkan wa tadbiran wa tasrifan, ta hanyar halitta shi halicce su, shi ke tafiyar da rayuwansu, shi ke tasarrufi a cikinsu yadda ya ga dama. Wa min al ma'lumi, ji Ibn Sa'di ya ce wa min al ma'lum anna al amra al mutasarrif fihi yakunu istiqamatuhu wa tamamuhu wa kamalu intizamihi bihasabi hali al wakil alayhi. Yace abin da aka sani ne cewa wani abin da yake ana tasarrufi a ciki, abin da ake tasarrufi a ciki, a daidaituwan wannan al'amarin da cikansa da kamalansa da kyakkyawan tsari, wato kamalan cikan tsarinsa a gwargwadon halin wanda ke kula da abin yi. Allah subhanahu wataala shi ne ke kula da komai, kuma ya san komai, ya san duk inda mutum yake, yana a fili ne ko a ɓoye, a gida ne ko a jeji ko a ina yake, Allah ya sani, ya san abin da ka iya cutar da shi. Saboda haka Allah subhanahu wataala shi ne wakilin wayannan rayukan gabaki ɗaya da ababen halittar gabaki ɗaya. Saboda haka wa wakalatuhu ta'ala ala al-ashiya laysat min jinsi wakalatil khalq. Irin wato wakilcin da Allah subhanahu wataala ke yi da kula da halittansa ba kaman sauran wato Kula da al'amari ne na ababen halitta in aka ba su lura da wani abubuwa ba, wasu ababa ba. Fa inna wakalatuhum wakalatu niyaba. Idan mutum ya ce na wakilta ka akan abu, wato ya mai da kai mayau ne akan abin da ya wakilta ka akan, sabanin wakilcin Allah subhanahu wataala. Amma wakilcin mutum zaka ga yana bin yanda wanda ya wakilta shi, je kai min kaza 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 kaza, shi gwada yanda kake yake so. Kai da zaka je ka yin nan, kai wakilinsa ne akan wannan al'amarin. To amma wakilcin Allah ba irin wannan wakilci ba ne. Wa ammal bari tabaraka wa ta'ala fa wakalatuhu min nafsihi li nafsihi. Allahu akbar. Amma wakilcin Allah subhanahu wa ta'ala da yake na kula da sha'anin bayinsa, wannan abu ne da yake shi da kansa ya dora ma kansa. Mutadamminatun li kamalil ilm, wanda tana tattare da wato cikan iliminsa Allah subhanahu wa ta'ala, wa husnul tadbir, da kyakkyawan tafiyar da sha'anin bayinsa, wal ihsani fi wal adl, da ainihin kyautata musu, kyautatawa da yake a cikin kula da bayin da kuma adalcinsa. Fala yumkinu li ahadin an yastadrika ala Allah. Saboda haka wani bai iya ce ma Allah na ci ka gyara, ko me yasa kai kaza, ko me yasa kai kaza. Wala yura fi khalqihi khalalan wala futuran. Haka kuma ba a ganin wani wato wani tangarda a cikin halittansa, babu kuma wani tsage-tsage a cikin ainihin halittansa. Wala fi tadbirihi naqsan wa aiban. Ba a ganin kuma wani aibi da wani tawaya a wurin ababen da Allah subhanahu wataala ke dabbarawa, yake kula da su. Wa min wakalatihi ta'ala, yana daga cikin wakilcin Allah subhanahu wa ta'ala, tawakkala bi bayani dinihi, yanda ya ɗaura ma kansa bayanin addininsa. Shi ke bayanin addinin, ga yadda nake so ku yi, ga yadda za ku yi, ga yadda za ku yi. Ya tsara mana ibadu daban-daban, daga ibadan tsayuwa zuwa ga ibadan zama, zuwa ga ibadan sassaƙa da gudu, zuwa ga wani ibadan ma na jifa ne kai, daga ibadan yanka da ga sunan. Ya tsara mana ibadu daban-daban daban-daban, ya kuma nuna mana yadda za mu yi. Wa hifdhihi anil muzayyilat wal mughayyirat. Allah kuma ya kiyaye addinin sa gabarin abin da duk wani abin da zai kawar da addinin ko ya canza shi. Wa annahu tawalla hifdhal mu'minin. Allah subhanahu wataala shi ya dora ma kansa ki kare mu'minai, wa ismatuhum amma yuzilu imanuhum wa dinuhum. Sannan kuma da ba su kariya gabarin abin da zai gusar da imanin su da addinin su. Sai ya ce la tudrikuhul absar. Malamai suka ce, je Ibn Kathir ya ce a nan tawatarat al-akhbar, da ya ce la tudrikuhul absar wa huwa yudrikul absar, la tudrikul absar wa huwa yudrikul absar, idanu ba su iya riskan shi, wa huwa yudrikul absar, shine wanda ke riskan idanu, wa huwa latiful khabir, shine mai ainihin tausasa ma bayinsa kuma masani. To nan da Allah subhanahu wa ta'ala ce la tudrikul absar, aka ce jumla ce musta'nafa, sabuwar jumla ce. Nan malaman tafsiri a ƙarƙashin wannan ayan akwai tafsirai daban-daban, akwai cece kuce daban-daban, kowane malamin tafsiri yana yi a bisa aqidansa. Ibn Sa'di, Abdurrahman ibn Sa'di, yana da wato magana mai daɗi a nan wanda yake ya tattara ma'anoni da yawa, inda yake cewa da Allah ta'ala ya ce la tudrikuhul absar, sai ya ce li'azamatihi wa jalalihi wa kamalihi, saboda girman Allah da ɗaukakansa da cikansa, la tuhitu bihil absar, idanu ba su iya kewaye masa da ƙare masa gani. Wa in kanat tarahu, ko da yake idanu ta kasance za ta gan shi, wa tafraha bin nazar ila wajhil karim, za ta kuma yi farin ciki zuwa ga kallon Allah, ganin Allah subhanahu wataala, huskansa mai girma. Fa nafiyul idrak la yanfi ru'ya. Malam ya ce a nan da Allah ya ce la tudrikul absar, idanu ba su iya kare masa gani, ya ce a nan ba bai nuna cewa idanu ba su ganin shi ba, bal yuthbituha bil mafhum. Yace da ya ce idanu ba su iya kare masa gani, wato ashe suna iya ganin shi kaɗan kenan. Fa innahu idza nafa al idrak alladhi huwa akhassu awsaf ar-ru'ya, wai idan aka kore wato riska ko kuwa kewaye ko kare masa gani, wanda yake wani mafi wato wani gani ne na musamman, dalla ala anna ru'yata thabita, yana nuna cewa ru'ya, ganin Allah subhanahu wataala ta tabbata. Fa innahu law arada nafi ru'ya, nan kamar malam na yi ma wato wasu malaman tafsirin raddi ne, ce inda Allah subhanahu wataala ya nufi kore gani ne, ce ba a ganinsa, la qala la tarahu al-absar, da ya ce la tarahu al-absar, idanu ba su ganin shi. Wa nahwi dhalika. Fa ulima annahu laysa fil ayati hujjatun li madhhab al-mu'attila. Yace saboda haka nan muka san cewa ayan nan babu hujja Ga mazhabin mu'attila wanda ke ainihin kore ganin Allah ko al-akhirah, alladhina yunfuna ru'yata rabbihim fil akhirah, wanda ke kore ce yiwuwan wato ganin ubangijinsu mahalicci al-akhirah. Bal fiha ma yadullu ala naqidi qawlihim. Yace wannan ayan ma, a cikin ayan nan in ka lura zaka gano cewa ayan nan tana nuni akan sabanin faɗan ainihin mu'attila. Wa huwa yudrikul absar, Allah subhanahu wa ta'ala shi ke kare ma idanu gani. Ai alladhi huwa alladhi ahata ilmuhu bil zawahir wal bawatin, shine wanda iliminsa ta kewaye sanin ababen da suke bayyane da ɓoye. Wa sam'uhu bi jami'il aswat, jinsa kuma ta game da dukkan ababen ji, al-zahiratu wal khafiyya, wanda ke bayyane fili da wanda ke ɓoye. Wa basaruhu bi jami'il mubsirat sigara wa kibara, ida ganinsa kuma tana ganin duk abin da ke gani, ƙananan su da manyan su. Wali hadha qal, saboda haka ma ne ya ce wa huwa al-latiful khabir, shine wanda wato yake wato mai tausasawa, iliminsa wato yana da laushi ta inda yake yana iya shiga ko ina ya gano komai. Wa khibratuhu, da kuma ƙwarewansa. Wa min lutfihi, yana daga cikin tausasawansa, annahu yasuqu abdahu ila masalih dinihi, shi Allah subhanahu wataala yana kora ma wato yana kora bawansa, yana nuna ma bawansa ko bayinsa zuwa ga ababen da za su gyara mishi addini. Wa yusiluha ilaihi, ya kuma kai wannan bawan zuwa ga Allah subhanahu wataala, biturkin lati la yash'uru biha al-abd, ta hanyoyin da ma bawa baya gano hikiman da ke cikin irin waɗannan bayanan da Allah subhanahu wataala yake yi. To a nan Ibn Kathir ya ce tawatarat al-akhbar, hadisai sun zo da yawa, an Abi Sa'id, ta hanyar Abu Sa'id al-Khudri wa Abi Huraira wa Anas wa Jarir wa Suhaib wa Bilal wa ghair wahid. Yace hadisai sun zo da yawa ta hanyoyi daban-daban daga sahabbai da yawa. Daga cikinsu akwai Abu Sa'id al-Khudri da su Abu Huraira da su Anas bin Malik da Jarir ibn Abdullah da Suhaib da su Bilal da fiye da sahabbai ɗaya, masu mana sahabbai da yawa sun rawaito an Nabi sallallahu alaihi wasallam, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce annal mu'minina yarawna Allah fi dar al-akhirah, cewa mu'minai za su ga Allah a gidan lahira, fil arasati, a farfajiyan kiyama, wa fil rawdatil jannat, da kuma cikin dausayin aljanna. Qala al-hafiz Ibn Hajar fil Fath, al-hafiz Ibn Hajar ya ce cikin Fathul Bari, wa adillatu sam'i, dalilai na wato riwaya, tafihatun bi wuqu'i dhalika fil akhirah, sun zo da yawa da tabbatan ganin Allah subhanahu wataala a lahira, li ahli al-imani duna ghairihim, ga masu imani kuma bayan wasunsu. Wa tahtajju bi hadhihi al-aya, ya ce li ahli al-iman duna ghairihim, sabanin wani su, wa mana dhalika fi dunya, sannan kuma dalilai sun zo da hanin yiwuwan ganin Allah a duniya. Illa annahu ukhtulifa fi nabiyina sallallahu alaihi wasallam. Ibn Hajar ya ce shede an yi saɓani game da ganin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga Ubangiji a duniya. Wasu sahabban sun ce ya gani, wasu sahabban suka ce bai gani ba. Intaha. Qala Ibn Kathir, Ibn Kathir ya ce a cikin tafsirinsa, juz'i na 2 kenan, wato kan shafi na 165, ya ce kanat Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha, Nana Aisha uwar mu'minai, Allah ya kara mata yadda, ta kasance tuthbitu ru'ya fil akhirah, tana tabbatar da yiwuwan ganin Allah a lahira, wa tanfiha fid dunya, tana kore yiwuwan ganin Allah a duniya, wa tahtajju bi hadhihi al-aya, kuma tana kafa hujja da wannan aya. Wannan ƙarshen maganan Ibn Kathir kenan. An rawaito hadisi daga Masruq, ya rawaito hadisi ya ce qultu li Aisha, Masruq ya ce ni na ce na tambaye na Aisha radiyallahu anha, ya ummata, ya uwata, hal ra'a Muhammadun rabbahu, shin Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa? Faqalat, sai na Aisha ta ce laqad qaffa sha'ri bima qult, lalle tsigan jikina ya tashi da abin da kake ka faɗan nan. Aina anta min thalathin man haddathaka hunna faqad kadhab. Tace ina kake ga wayannan ababa guda uku? Ai wayannan ababa guda uku da zan nuna maka, duk wanda ya baka labarin su to lalle yayi ƙarya, mana yayi kuskure. Domin sukan faɗi in aka ce kadhaba yana zuwa bi ma'ana akhta, yayi ƙarya, kuskure. Tace man haddathaka anna Muhammadan ra'a rabbahu faqad kadhab, Duk wanda ya baka labarin cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ga ubangijinsa, ta ce ya yi kuskure, ya yi ƙarya. Thumma qara'at, sai ta karanta masa wannan aya, ta ce la tudrikuhul absar, Allah ya ce idanu ba su iya ganinsa, ba su riskansa, wa huwa yudrikul absar. Sa'annan kuma ta ce Allah ya ce wa ma kana li basharin an yukallimahu Allah illa wahyin, bai yiwuwa ga wani mutum Allah ya zanta da shi ta hanyar wahayi, ba ta hanyar gani da gani ba. Aw min wara'i hijab, ko a bayan shamaki, ba ta hanyar gani da gani ba. Sa'annan ta ce wa man haddathaka annahu ya'lamu ma fi gadin faqad kadhab, duk wanda ya gaya maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san abin da zai faru gobe, to yayi kuskure. Thumma qara'at, sai ta karanta wannan ayar da Allah ta'ala ya ce wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan, babu wata rai da ta san abin da za ta aikata a gobe. Wa man haddathaka annahu katama faqad kadhaba, ta ce duk wanda ya gaya maka cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɓoye wani abu, to ƙarya yayi. Thumma qara'at, sai ta karanta ayan nan da Allah ya ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya kai wannan manzo ka isar da abin da aka saukar maka zuwa daga Ubangijinka. Al'aya. Walakinahu ra'a Jibril fi suratihi marratayn, tace shede Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ga mala'ika Jibril a kamanninsa na halitta su biyu. Akhrajahu shaykhan wa Tirmidhi. Wannan hadisin Imam al-Bukhari da Muslim da Tirmidhi suka rawaito. Wa khalafa Ibn Abbas, Ibn Abbas ya saba mana na Aisha. Fa anhu itlaq ar-ru'ya, Ibn Abbas an rawaito gare shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah duniya da kuma zai gan shi a lahira. Wa anhu annahu ra'ahu bi fuadihi, an kuma rawaito cewa Ibn Abbas ya ce ai Annabi ya ga Allah da zuciyansa. Wal mas'alatu fiha khilafun kathir, wannan masala akwai sabanin malamai da yawa. Malai ya ce wa qala akharun al idraku akhassu min ar-ru'ya. In aka ce idrak, wato ƙare ma abu sani ko ƙare ma abu da gani, ba wato wani hali ne daban keɓe daga ainihin gani. Wa huwa al-ihata, wannan shine ƙare ma abin da gani. Qalu, suka ce wala yalzam min adam al-ihatati adam ar-ru'ya. In aka ce baka iya ƙare ma abu gani, bai nuna cewa baka iya ganin sa ba. Kama la yalzam min adam ihatati al-ilmi adam al-ilm, kamar yadda aka ce mutum bai iya ƙure ilimi, bai iya ƙare ma wato ma ilimi sanin komai, ya san komai, bai nuna cewa bai san wani abu ba. Qala ta'ala, ya ce Allah ya ce wala yuhituna bihi ilman, ba su iya kewaye sanin Allah. Wa fi Sahih Muslim, kamar yadda zo cikin Sahih Muslim kuma ya ce la uhsi thana'an alaik, bana wato iya kare maka kirari da yabo, anta kama athnaita ala nafsik, kai kamar yadda kake yaba ma kanka kake. Wala yalzam minhu adamu thana, wannan kuma bai nuna cewa ba zan yi maka wani kirarin da ainihin yabon ba. Fakadhalika huna, haka kuma nan yake. Idan aka ce wato ba mu iya kare masa sani, ba mu iya kare masa gani, to bai nuna cewa ba mu iya ganin sa ba. A taƙaice malamai tun daga zamanin sahabbai an samu saɓani akan wannan ayan. Ya tabbata ahli sunna da malaman ahli sunna suna tabbatar da cewa za a ga Allah a ranar tashin kiyama. Har Ibn Kathir ke cewa in dai Allah, wato in dai ba a ganin Allah a kiyama, shi dai da Allah subhanahu wataala ya ce game da kafirai ce summa innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun, za a sha makance su, za a wato hana musu ganin Allah. Shi dai da bai da wani bambanci in dai mu'minan ma ba su ganin Allah, domin Allah subhanahu wataala ya ce wujuhun yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. Wasu wuskokin a ranar tashin kiyama ga sunan da hasken su, suna da haske kuma suna ganin, suna kallo dubi zuwa ga ubangijinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatal badr la tudammuna fi ru'yatihi, kamar yadda cikin sahih ya ce za ku ga Ubangijinku kamar yadda kuke kallon wata ranar Badar, wanda ba ku turere ne a wurin ganinsa, kowa a inda yake sai zai ga Allah subhanahu wataala, amma wa'annan mu'minai ne kawai. Saboda haka ganin Allah subhanahu wataala wani abin jin daɗi ne da ni'ima da zai yi ma mu'minai, amma za mu ga mu'attila da ainihin mu'tazilawa suna kore wannan. Malaman Ahlus sunna sun tabbatar, kuma dalilai na Qur'ani ya zo da dama da yake bayyana cewa za a ga Allah subhanahu wataala a arsatul qiyama, sannan kuma da cikin aljanna. Nan karatun ya zo ƙarshe. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladan shi, sa mana a mizani. Inda muka yi kuskure ko zamiyan harshe, Allah ya mana afuwan shi. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.